Daga Arewa maso gabashin Najeriya, za ku ji yadda wani ganduroba ya kashe abokin aikinsa a jihar Bauchi saboda takaddama da ta faru tsakaninsu. Za kuma ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce bai zama shugaban ƙasar don tara kuɗi ko cin wata riba ba. Shugaban 'yan sandan Najeriya ya bayar da umarnin takaita zirga-zirga a jihar Edo saboda zaɓen gwamna da za a gudanar a yau Asabar. Za kuma ku ji cewa daga ƙetare fiye da mutane 300 ne suka rasa rayukansu a ƙasar Sudan saboda ɓarkewar cutar kwalara. Muna kuma tare da labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR, yau Asabar 21 ga watan Satumba shekarar 2024, wanda ya daidai da 18 ga watan Rabiul Awwal, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Wani lamari ya faru a gidan gyaran hali na Bura da ke jihar Bauchi a ƙaramar hukumar Ningi, inda ake zargin wani jami'in gidan gyaran hali ya kashe abokin aikinsa bisa rashin jituwa da suka samu akan abinci. Shugaban ƙaramar hukumar Ningi, Honorable Nasiru Zakari, ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Alhamis. Ya ce, na samu rahoto game da wannan abin takaicin da ya faru a gidan gyaran hali na Bura, inda ake zargin wani jami'i ya kashe abokin aikinsa saboda rashin jituwa kan abincin rana. A cewar Ahmad Usman Tata, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar gidan gyaran hali ta jihar Bauchi, lamarin ya faru ne a wajen gidan yarin. Ya bayyana cewa marigayin Aliyu Abubakar Ciroma ya fito ne daga ƙaramar hukumar Giyaɗe, yayin da ake zargi ya fito daga ƙaramar hukumar Das, duka a jihar ta Bauchi. Rahotanni suna nuna cewa rikicin ya fara ne a lokacin da Ciroma ya kawo abincin rana, kuma Kabiru ya dage sai ya ci, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin su biyun. Tuni dai aka mika gawar marigayin ga iyalansa domin yi masa jana'iza, yayin da wanda ake zargin yake hannun 'yan sanda don ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa za ta mayar da hankali wajen kawo muhimman sauye-sauye a harkar ci gaban ƙasa da samar da abinci da makamashi da tsaro da ilimi da kuma tattalin arziki mai ɗorewa. Yayin da yake ganawa da ƙungiyar tsoffin jagororin majalisar dokokin ƙasar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar, wato Sanata Ken Nnamani, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa bai zama shugaban ƙasar domin cin wata riba ta ƙashin kansa ba, sai dai kawai don ya yi wa ƙasa hidima. Cikin wata sanarwa da Onanuga ya fitar ta ce manyan tsofaffin jagororin majalisar dokokin ƙasar 16 ne suka halarci zaman, ciki har da tsoffin shugabannin majalisar dattawa na wakilai da mataimakansu. Shugaba Tinubu ya kuma ba wa tsoffin shugaban majalisar dokokin ƙasar bisa ziyarar da suka kai masa, wadda ya ce za ta ƙarfafa masa gwiwa da ƙudurin gudanar da ayyuka a gwamnatinsa. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin takaita zirga-zirga a jihar Edo a lokacin zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a yau Asabar. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ƙasar Olamiyiwa Adejobi ya fitar, babban sufetan ya bayar da umarnin takaita zirga-zirgar ababen hawa a kan tituna da ruwa da sauran hanyoyin sufuri tun daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 6 na maraice a wannan rana ta Asabar da za a gudanar da zaɓen. To sai dai sanarwar ta iyakance masu muhimman ayyuka, ciki har da 'yan jaridar da ake wato aka tantance, jami'an zaɓe da motocin ɗaukar marasa lafiya da masu kai ɗaukin gaggawa. Domin tabbatar da sahihancin zaɓen, babban sufetin 'yan sandan ya haramta wa duka jami'an tsaro da ke tsare ko raka manyan mutane zuwa rumfunan zaɓe ko cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe. Haka kuma sanarwar ta haramta wa wato aikin jami'an tsaro sa kai a faɗin jihar a lokacin zaɓen. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon ɓarkewar cutar amai da gudawa a Sudan ya kai mutum 348, a cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Ɓarkewar cutar ta shafi jihohi tara, inda sama da mutane 11,000 suka kamu da cutar. Bugu da ƙari, ana nuna damuwa game da yiwuwar ɓarkewar zazzaɓin wato dengue bayan mutuwar wasu mutane biyu da ake zargin sun kamu da ita wannan cuta. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ambaliya sun ta'azzara ya wato yaɗuwar cutar kwalara tun watan Yuni a faɗin ƙasar. Tsarin kiwon lafiya mara inganci a Sudan da ya ƙara dagula ƙoƙarin da gwamnati ke yi na rage wannan yaɗuwar cuta a ƙasar. A watan Agusta, ministan lafiya na Sudan ya ayyana ɓullar cutar kwalara bayan shafe makonni ana ruwa sama kamar da bakin ƙwarya a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita, kamar yadda aka nuna a wani faifan bidiyo da ma'aikatarsa ta fitar. Haitham Ibrahim ya ce an ɗauki matakin ne tare da haɗin gwiwa da hukumomi a jihar Kassala da ke gabashin ƙasar da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙwararru, bayan ɗakin bincike na lafiya na jama'a ya gano ƙwayar cutar ta kwalara.
Rikicin ya haifar da wato ɗaya daga cikin mafi munin rikici na jin kai a duniya, inda sama da mutane miliyan 25, sama da rabin al'ummar ƙasar, ke fuskantar matsananciyar yunwa. An ayyana yanayin yunwa wani sansanin gudun hijira a babban yankin yammacin Darfur. To yanzu kuma sai labarin wasanni. A yau Asabar ma dai za a ci gaba fafatawa a wasannin ƙwallon ƙafa, inda za ku ji cewa a gasar nan gida ta Nigerian Premier League za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars da Rivers United FC da misalin ƙarfe 2, yayin da misalin ƙarfe 4 za a fafata tsakanin Nasarawa United da kuma El Kanemi Warriors. Sai ku je ku ba idan ku abinci domin ganewa idan. Idan kuma ka ƙetara zuwa gasar Premier League ta Ingila, za mu ga yadda West Ham United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da misalin ƙarfe 12:30, yayin da ƙungiyar Aston Villa za ta fafata da Wolverhampton da misalin ƙarfe 3. Ita ko Fulham za ta yi karan batta ne da Newcastle United, yayin da Leicester City take tare da Everton. Liverpool kuwa za ta haɗu da Bournemouth ne da misalin ita ma ƙarfe 3. Duka ƙarfe 3 Southampton da Ipswich Town za su kara, yayin da ita ma Tottenham Hotspur za ta kara da Brentford. Da misalin ƙarfe 5:30 kuwa Manchester United ne take tare da Crystal Palace domin sanin wane ne gwarzo, wane ne zai hau sama a tebur na Premier League. To jama'a, duka duka labaran kenan, amma kafin na salama da ku ga muhimman kanan da muka kawo muku. Kun ji cewa wani gandiroba a jihar Bauchi ya kashe abokin aikinsa saboda takaddama da aka samu tsakanin su. Kun kuma ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce bai zama shugaban ƙasa domin ribar kansa ba. Kun kuma ji cewa shugaban 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin takaita zirga-zirga a jihar Edo gabanin zaɓen jihar da za a gudanar. Kun kuma ji cewa fiye da mutane 300 ne suka rasa rayukansu a ƙasar Sudan saboda ɓarkewar cutar kwalara. Kuna iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu. Ma'assalam.